Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 89, inda Anti Aisha ta ce dama albishir ɗin shine Honi da Yaya Sadiq sun ce idan kika gama exam za mu tafi London da ke, mu je can mu same su, kin san sun daɗe wannan karan a can. Honi ya so ya dawo ya ɗauke mu, na ce ya bari za mu zo da kanmu saboda na ga aiki ya musu yawa. Kin ga yanzu burinki ya cika, kuma Honi ya ce zai cika miki alkawarin da muka ɗauka na kai ki ƙasar Turkish. Kin ga ma je mu sha ɗan banzan sanyi. Wani tsalle Nana ta yi, ta rungume Anti Aisha tana faɗin alhamdulillahi, Allah na gode maka. Dariya Anti Aisha ta yi ta ce don Allah kada ki kayar da mu irin wannan tsalle haka. Nana ta ce zan yi fiye da haka anti, sai ma mun je ƙasar tukun za ku ga yadda zan yi. Suka tuntsire da dariya. Nana ta ce anti, mu nawa za mu tafi? Anti Aisha ta ce mu huɗu, da ni da ke da Haidar da Anti Rukayya. A rannan murnar da Nana ta yi tana da yawa, duk inda Anti Aisha ta yi Nana na biye da ita. Har dare ta ƙi komawa gidan Yayi Sadiq, sai da Anti Aisha ta ce malama, ba fa yau za mu tafi ba. Kin wani manne mun, duk inda na bi kina biye da ni. Ko Haidar ya bar ni na huta, amma ke kin ƙi bari na in sarara. Dariya Nana ta ƙyalƙyale da shi ta ce anti, ni fa yau a nan zan kwana, ina ganin ma zan zauna a gidan nan har sai mun gama exam. Dariya Anti Aisha ta yi ta ce exam ɗin da ko farawa ba ku yi ba shine zaki ce har sai kun gama? Nana ta ce eh anti, amma zan dinga kwana da gidan Yaya Sadiq, kwana a gidan Nana. Dariya abin ya ba Anti Aisha kafin ta ce saboda kada mu gudu mu barki ko? Nana ta ce eh, da wannan ma dan wannan, domin wancan karan daga tsayawa exam ne kuka tafi kuka bar ni. Anti Aisha ta ce wannan dalilin ne yasa na ce kada Honi ya zo, za mu taho da kanmu. Kin san halin shi da azazzala, ya baro aiki a can ya zo nan kuma ya ce ƙafata ƙafar shi. Haka ne yasa na ce kada ya zo, za mu taho da kanmu. Kuma na yi haka ne saboda ke. Murmushi Nana ta yi ta ce ina son ki sosai anti. Ganin za ta yi kuka ya sa Anti Aisha ta ce kul, idan hawayen nan ya zubo to za a fasa tafiyan nan. Da sauri Nana ta haɗiye kukanta ta fara murmushi. Shirye-shiryen tafiya suke ta kowane ɓangare, domin Yaya Ahmad ya matsawa Anti Aisha akan idan suka wuce sati ba su taho ba to za su gan shi, domin ai Nana ta gama exam ɗin, zaman me suke. Haka Anti Aisha za ta yi ta rarrashinsa har ya haƙura. Ana saura kwana 4 su tafi London ne Anti Aisha da Nana suka zo Kaduna domin yi wa su mama da Hajiya Babba sallama. Anti Rukayya ma ta so ta biyo su zuwa Kaduna, amma banki ba su sake ta ba tukunna. Tunda Anti Aisha ta zo, mama take ta bata kayan tsimi da su gumba da madara, wai ai Yaya Ahmad ya daɗe baya gari, tunda yanzu za ta je wajen shi gara a gyara ta sosai. Har mai gyaran jiki mama ta kira ana mata dilka da turare jiki da kayan ƙanshi 'yan Sudan. Dariya abin yake ba Anti Aisha, ta ce haba mama, kamar wata amarya haka. Mama za ta ce ai ‘yarta kullum sabuwa take, haka za su yi ta dariya. Da kwana 2 suka iso su wuce Abuja wajen Momi su yi kwana ɗaya, amma daga saboda gyaran da ake wa Anti Aisha ya sa ba su samu zuwa ba. Da mama ta kira Momi ta ce mata Aisha sun zo zuwa yi mata sallama, amma ita ta riƙe ta. Dariya Momi ta yi ta ce na yafe, ku yi ta gyaran ku, idan Allah ya dawo da su lafiya sa zo gaba ɗaya. Shi ya sa kwana ɗayan ta sake kwasan gyara sosai, ta sha tsimi da zuma har ta gaji. Ga wasu mama ta haɗa mata wanda za ta tafi da su can. Ana gobe za su koma Kano. Da daddare Anti Rukayya ta kira su video call. Anti Aisha na ɗagawa Anti Rukayya ce kai kai, momin Haidar ke ce kuwa? Na ga kin mun wani kyau ne. Dariya Anti Aisha ta yi ta ce ai mu ba wasa ba ne, bakin tsaya sanya ba banki sun riƙe ki, ba za ki tsaya ki yi wa mijinki gyara ba, kusan wata 6 ba sa ƙasar, kin tsaya biye wa 'yan banki. Dariya Anti Rukayya ta yi ta ce amma dai momin Haidar kin san matsalar banki sarai.
Idan na yi wasa tafiyar ma sai su rushe min. Anti Aisha ta ce to sai me idan sun rushe miki, kina da iliminki da kwalinki sai ki samu wani aikin sai me, amma kin tsaya wasa kina so ki bar yayana cikin gararin rayuwa. Dariya suka tuntsire da shi. Anti Rukayya ta ce dan Allah idan za mu taho gobe ni ma ki taho min da kayan da daɗin. Suka ƙyalƙyale da dariya. Sun daɗe suna waya. Anti Rukayya tana yaba kyan da Anti Aisha ta yi kafin suka yi sallama. Da safe mama ta kawo kaya masu yawa har da zuma da tsumi gumba daidai sauransu da dai sauransu, ta ce Anti Aisha ta kai wa Anti Rukayya. Anti Aisha kuwa ta ji daɗi sosai domin ta san mama ta san arziki, tunda Anti Rukayya ta fara riƙon Nana to duk abin da mama za ta aika wa Anti Aisha sai ta ce ta ɗiba wa Anti Rukayya, kuma Anti Rukayyan tana jin daɗi sosai. Ƙarfe 12 suka nufi Kano saboda kar su rasa abin da su ƙarasa abin da ba su ƙarasa ba. Da yamma liƙis Anti Rukayya ta zo wajen Anti Aisha wai ta kasa haƙuri gara ta karɓi kayan ta fara sha. Dariya sosai Anti Aisha ta yi ta ɗauko kayan da mama ta ce a kawo mata da shi ta miƙa mata. Murna sosai Anti Rukayya ta yi tana sawa mama albarka. Tun a gidan ta fara sha sai kusan 8 na dare ta ce bari in tafi gidan hajiyarmu domin gobe babu lokacin zuwa, ina jin ma a can zan kwana. Kirawo Nana mu tafi. Anti Aisha ta ce malama tunda dai ma a gida zaki kwana ba cikin 'yan uwanki zaki kwana, dan Allah ni ma ki bar min ƙanwa mu kwana tare. Dariya Anti Rukayya ta yi ta ce to shikenan na bar miki duk tsiya dai insha Allah gobe muna tare. Dariya Anti Aisha ta yi ta ce kina dai tare da mijinki ba da ƙanwata ba. Suka sa dariya har bakin mota Anti Aisha ta raka ta. Kafin ta dawo ciki ganin har kusan ƙarfe 10 Nana bata fito ba ya sa ta miƙe domin dubo ta. Da sallama ta tura ƙofar bedroom ɗin ta ga Nana ta zuba uban tagumi. Ƙarasawa ta yi ta janyo Nana jikinta tana cewa tunanin me kike haka? Kwantowa Nana ta yi a jikinta kamar za ta yi kuka kafin ta ce anti ina ganin kamar wani abu zai zo ya gifta wannan tafiyar, sai kuma ta fashe da kuka. Kafin ta ci gaba da cewa anti a wajen karan ana gobe za mu tafi wani abu ya zo ya gifta wa tafiyar nan, sai ta sake fashewa da kuka. Hankalin Anti Aisha ya tashi ganin kukan da Nana take yi. Kafin ta ci gaba da cewa sannan kuma a Lagos daɗi ya yi min alkawarin za mu tafi Saudiya, daga baya kuma ya rusa min tafiyar ya tafi ya bar ni ni kaɗai. Shi ya sa yanzu nake ganin kamar wani abu zai rufe mata baki. Anti Aisha ta yi ta ce insha Allahu babu abin da zai rusa wannan tafiya. Ana son mutum ya dinga kyakkyawan zato, babu kyau mutum ya dinga mummunan zato a ko da yaushe. Ka dinga sakawa a ranka alkhairi ne zai cin maka ba mummunan abu ba. Kin ji rabin raina Nana? Gyaɗa kai Nana ta yi tana sakin ajiyar zuciya. Jikinta har ya yi zafi. Anti Aisha ta ce kin ga har zazzaɓi ya kama ki. Idan wani abu bai gifta wa tafiyar tamu ba kya sa zazzaɓin ya hana mu tafiya. Dariya Nana ta yi ta ce na ji sauƙi anti. Dariya Anti Aisha ta saka ta ce ikon Allah, Allah ka cika wa ƙanwata wannan burin nata da sauri. Nana ta ce amin my lovely aunty. To masu dakon mu za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatunmu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kar a manta duk lokacin da aka saurara idan dai ba a kaɗa mana ƙararrawar nan ba to a ɗan kaɗa ta, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.